Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ƙara jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da ƙara saduwa a wannan rumfar ilimi ta Africa TV 3 wanda muke karanta tarbiyyar Islamiyya. Tarbiyyar Islamiyya mun yi bayanin haƙuƙuwa da yawa a ciki, wato duk abin da muke magana akan haƙƙi ne. Mun fara da haƙƙin Allah. Ƙarƙashin haƙƙin Allah mun maganganu da yawa akan asabar, juriya, haƙuri, takawa, ikhlasi, duk waɗannan wanda haƙuƙuwan Allah ne. Mun zo haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun bayyana waɗansu daga cikin haƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bayani haƙƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su ne halayensa. Sannan kuma mun yi bayani akan haƙƙi da malamai suka bayyana, wanda kuma ya zo a cikin hadisi da Alkur'ani na malamai wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana. Mun yi bayani akan haƙƙi da ya shafi iyaye akan 'ya'yayensu, 'ya'yaye akan iyayensu, haƙƙin ma'an miji akan matarsa, haƙƙin mata akan mijinta. Za mu tashi akan kuma haƙƙin, wato idan mutum ya duba kuma danginsa. Dangi makusanta wanda jini ya haɗa ku da su suna da haƙƙuƙuwa da yawa akan mutum. Daga cikin waɗannan haƙƙuƙuwan wanda waɗannan su dangi, ana nufin wanda jini ya haɗa ku da su. Sawa'an wannan dangantakar ta yi nisa, misali kaka ne, kakan kaka ne, 'ya'yan kakanni ne, 'ya'yan babbanni ne, 'ya'yan kawunnai ne. To duk waɗannan abubuwan Allah ya subhanahu wata'ala ya haɗa ku. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mar cewa anzir ashiratakal aqrabin, sai zamanto yana dako, yana himma wajen cewa yaya zai ya koya musu addinin su da abin da zai amfane su a cikin duniya. Sai ya fara lokacin da ya kira ya ce ya ma'ashar Quraish, ya ku Quraish, ka Quraisha in ka duba tsakanin Quraish can wanda shine Fihir, Ghalib ibn Fihir, can nesa, can nesa, wato kakanni wajen bakwai tsakanin sa da raguwar duk raguwar Qurayshawa. Sannan yanzu yake cewa ku wato ku fanshi kanku daga Allah subhanahu wata'ala, domin ba abin da zan iya yi muku, mun ba zan iya kare ku ba ranar kiyama. Sannan ya zo ya Banu Abdul Muttalib, kaga Abdul Muttalib kakansa ne. Sannan ya zo ya ce kuma ku fanshi Banu Abdul Manaf. Abdul Manaf kaga dangin wato dan uwansa ne, wato na can, wato kakanni na huɗu tsakaninsa da raguwar. Amma duk gaba ɗaya sai da ya tara su yana so musu alkhairi. Sannan har ya zo kan Nana Fatima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, yake cewa ki doke ni duk abin da kike so, amma ki fanshi kanki daga wuta daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka farkon abin da mutum zai shine daga danginsa shine ya zamanto yana dako yanayin yanda zai kuɓutar da su daga wuta. Abu na biyu shine ka rinka bibiyar yanayin su, yaya suke ciki, suna cikin matsala ko suna cikin ya lamarin duniyar su da lahirar su, ya zamanto ka rinka ƙoƙarin biya musu buƙata a ciki. Shi yasa ma sadaka idan ka je ka ba wani miskini, wato wanda yake cikin damuwa, kamar yanzu yanda ake yawan sadaka din, idan ka je ka bayar za a baka ladan sadaka guda ɗaya, amma in kai wa makusancin ka lada biyu za a baka, ladan sadaka da ladan kuma sada zumunci. Saboda haka mutum ya zamanto ya fifita danginsa kan sadaka idan ya zamanto mabukata ne akan wanda zai zamanto ya tafi nesa. Abu na uku wanda shi ma muhimmi ne mutum ya kula shine mutum ya rinka ƙaunar su, mutum ya rinka jin tausayin su, ya rinka jin tausayin su. Ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din, mafi cancantar wani sashi da wani sashi su ne ulul arham, makusanta wanda suke zamantowa suna da wato jini ya haɗa su. Wannan mutum ya wajaba ya zamanto ya kula da su. Mutum ya zamanto, abu na huɗu shine mutum ya haƙuri da wato cutarwar da za su yi masa, da wato tsangwama da za su yi masa, da ya zamanto damunsa da za su yi. Mutum ya haƙuri domin yana da lada mai girma. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wani sahabi, yake wani sahabi zai ce ya Rasulullah, ina kyautata dangina ina, amma suna muna namun abubuwa. Yace matakar ka ci gaba da yin haka, to wannan ka tabbatar Allah yana tare da kai a duk al'amarin da za ka yi, kuma matuƙar ka ci gaba da kasancewa a wannan yanayi. Saboda haka kenan malamai shi yasa suka wajabta cewa za ka ba su ci, za ka ba su sha, ko da sun zamanto sun yi maka ba daidai ba, ba ruwanka da wannan abun, ladanka wajen Allah ne subhanahu wata'ala. Zai zamanto kuma kana sada zumuncin su. Kar ka yadda ka yanke zumuncin ce tunda mu ma baya zuwa mu ma mun daina zuwa, tunda su suna ganin su masu kuɗi ne, mu talaka ne, mun daina zuwa wajen su, saboda haka kawai shikenan kowa ya kama gabansa.
Haramun ne wannan. Yanke zumunci haramun ne. Yanke zumunci yana daga cikin manya-manyan zunubai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa har la'ana ce, ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa ama absarahum. Mutum ya yanke zumunci, to Allah zai la'ance shi kuma zai zamanto ya toshe jinsa da ganinsa, ya zamanto bai ma san abin da yake ba. Abu na biyu, halal ne, wato mafi munin ayyuka ne da Ubangiji subhanahu wata'ala baya son sa. Shi yasa da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me mafi abghadul a'mal ila Allah, abghadu ila Allah, abghadul a'mal ila Allah, mafi munin Allah wanda baya son ayyuka wanda Allah baya so, da ya ce maganar shirka. Na biyu sai yake cewa sannan wanne? Sai aka ce yanke zumunci. Saboda haka mutum kar ya kula da, kar ya yadda ya shiga cikin wannan babu. Idan mutum yana son uquba mummuna a zo ta same shi, to ya zamanto ya gaggauta yanke zumuncinsa. Nan da nan zai ga abubuwan da zai zo. Ubangiji subhanahu wataala baya jinkirta uquba akan wannan. Da mutum zai iya yin aikin alkhairi, yayi aikin lada, ya nemi kusaci zuwa ga Allah, amma Allah subhanahu wataala ba zai karɓa ba. Shi yasa ma aka ce Alhamis da kowace Alhamis da kowace Litinin ana ɗaukaka ayyuka, amma duk wanda ya zamanto ya yanke zumuncinsa, sai a ce ku dakata da ayyukan waɗannan abubuwan har sai sun zamanto sun daidaita, sun shirya tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma cewa ma ba zai shiga aljanna ba, la yadkhulul jannata qati'un. Wanda ya yanke zumuncinsa ba shi ba shiga cikin aljanna, ba shi ba shiga aljanna. Saboda haka girma al'amarin yana da yawa. Mutum ya kamata ya kula, mutum ya kamata ya ɗau abin da ya kamata yi. To daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata mutum ya zamanto ya kula shine a cikin al'amarin sada zumunci, shine wanda ya fi kusaci shi ya fi kamata a fi kusa wato sada zumuncinsa. Misali, ka samu wannan dan uwan naka yana da buƙata, wannan yana dan uwan yana da buƙata, amma wannan ya fi kusaci da kai. Misali, wannan kaninka ne, a ko wanka ne, ko kuma wato abin nan ne, ya fi babbanka misali kusaci zuwa gare ka. Ka ce misali zan ka je ka burge babbanka, ka bar kaninka wanda kuke uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya a cikin waɗannan abubuwan, wannan ya fi kusaci da kai. Kamar haka misali wanda ɗan uwanka wanda kakanni ne suka haɗa ku ba daidai yake da ɗan uwa wanda ya zamanto misali iyayenku, misali kuma a ce ɗan mace ɗan namiji ba ne, an mata zirne waɗansu abubuwan wanda yake makamancin haka. Abu na biyu shine waɗansu za su iya cewa to kai, shin ba za mu sada zumuncin wanda yake wato dangin mu wanda suke kafirai ba? A'a, ko da dangin ka sun zamanto akwai wanda ba musulmi a cikinsu, wajibi ne ka sada zumuncin. Shi yasa Nana Asma'u, Allah ya ƙara yadda a gare ta, yar Nana Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala, wanda take tambayar manzo Allah, take cewa mahaifiyata ta zo min alhalin kuma ita mushrika ce, shin zan sada zumuncin ta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai kuwa, sada zumuncin mahaifiyarki, sada zumuncin mahaifiyarki, ki zo ki je wajen ta ki ziyarce ta. Yayi. Daga cikin abubuwan sada zumunci da abubuwan da abin da ake nufi da misali sada zumunci shine dukkan abin da al'ada ta yarda cewa sada zumunci. Misali, ka ɗau ƙafar ka mutum ka tafi, in wannan al'adance sada zumunci ne to sada zumunci. Mutum ya ɗau waya ya buga, sada zumunci ne. Mutum ya ɗau wani abin kyauta ko sadaka ko wani abin ya kai musu, wannan sada zumunci ne. Mutum ya rinka ambatan su a cikin taro ko waye, waɗannan dangina ne, ƴan uwana ne, wanda yake ɗaukan wannan shine duk sada zumunci ne. Saboda haka kuma akwai abu wanda ya kamata mutum ya fahimta cewa sada zumunci ba shi ba ne in wato ramuwar gayya, an zo min nima in je. A'a, sada zumunci shine ko an zo maka ko ba a zo maka ba, ka zamanto kai ka ko ma an daina zuwan maka, kai kuma ka zamanto ka dage sai ka sada wannan zumunci. Shi yasa wanda Allah ya ce laysal wasilu bil mukafi. Mai sada zumunci ba shi ba ne wanda in an yi mar yayi, in ya ce ai ma ya daina zuwa wajen mu, mun daina zuwa wajensa, to wannan mutum ya yanke zumunci. Ko da shi wancan ya daina zuwa, kai ka ci gaba da zuwa wajensa, saboda ai umarnin Allah kake bi, ba wai son zuciyar wancan ba. Wannan abu ne muhimmi sosai a wajen sada zumunci. Daga nan wato za mu tafi haƙƙin makotaka. Kai maganar zumunci kuma kaga akwai makotaka wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa gidanka yana kusa da shi, ko kuna misali unguwa ta haɗa ku da shi. Idan mutum ya zamanto yana kyautatawa makota, wannan sababi ne na shiga aljanna. Kuma mutum ya zamanto yana munana wa makocinsa, to hakika wannan ya jefa kansa cikin wani haƙƙi wanda mai girma wanda ya zamanto ya tozarta shi. Ubangiji subhanahu wataala da ya magana wa Abdullahi wala tushriku bi shay'in wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba, makoci wanda yake wato kuna da alaka da shi, wal jari junub, da kuma makoci wanda yake wato makocinka ne amma ba makusancinka ba ne, ba wato makusancinka ba ne. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari, malaika Jibrilu bai gushe ba kullum.
Bini bini ya yi mun magana akan makoci, ka kula da haƙƙin makoci. Ya ce saboda yawan ma faɗa da yake yi, har sai da ya zaton anya ko nan gaba makocin na ba zai gaje ni ba, ba zai zamanto magaji ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira to ya girmama ba wato makocinsa. Wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama to kar ya cutar da makocinsa. Saboda haka wannan ka girmama shi, ka cutar da shi, haƙƙinsa ne. Wataƙila akwai abubuwa muhimmai da mutum ya kamata ya kula daga cikin haƙƙoƙuwan makoci. Abu na farko shine ka yi haƙuri a bisa cutarwar da zai maka, domin haƙurinka da za ka yi akan makocinka ya maka ba daidai ba, to wannan sababi ne da zai sa Allah subhanahu wata'ala ya soka. Shi yasa ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutane uku Allah yana son su, ba Allah yana ƙaunar su, Allah yana son su. Daga cikin su sai ya ce war rajul yakunu lahul jaru, mutum ya zamanto yana da makoci, yu'dhihi, wannan makocin yana cutar da shi, yu'dhihi jiwaro, zama da shi, makotaka da shi, wannan yana cutar da shi. Fa yasbiru ala adhahu, amma ya rinka jurewa akan wannan cutarwar da zai, hatta yufarraqu bainahuma mautun aw ba'an, ko ya har sai manufa suna zaune a haka din, ko mutuwa ta raba su, ko kuma wajen zama ya zamanto ya samu wani wajen daban, ya gina wani wajen ya tashi, amma dai bai zamanto ya abin nan. Wannan yana da muhimmanci sosai. Abu na biyu shine kada kai ka cutar da makocinka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani, yake cewa, yake bayanin wata mata wance akwai sallah, akwai azumi, akwai waye, tana sadaka, amma tana cutar da makocanta da harshenta, wani ba bakinta baya shiru, za ta faɗi abin da ba daidai ba a kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la khaira fiha, ai ba alheri tare da ita, hiya min ahlin nari, tana daga cikin yan wuta. Kaga wannan girman, wato duk abin da take yi ɗin nan, sadaka, azumi, zakka, duk waɗannan abubuwan ya tafi wato a iska. Saboda haka ya kamata mutum ya zamanto ya kula. Dan nan daga cikin abubuwan mutum ya zamanto ya sani kan cewa girman wato cin mutunci ko ya zamanto taba mutuncin makoci, girmansa ya kai. Mutum ya taba dukiyarsa ko kuma ya zamanto ya ci mutuncinsa, wannan girmansa ya kai. Ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi akan, ya tambaye sahabbansa akan zina. Suka ce haramun ne, Allah ya haramta shi. Shine yake cewa mutum yayi zina da mata 10 ya fi mar sauƙi da yayi zina da matar makocinsa. Da 10, mutum ya je 10 ga wani makocinsa ne. Ya tambaye su game da sata, suka ce ai sata haramun ne, Allah ya haramta a cikin littafinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mutum ya je ya sata, ya saci gida 10 ya fi mar alkhairi akan ya sata a gidan makocinsa. Saboda haka yana da girma sosai. Abu na huɗu shine wajibi ne a rinka kyautatawa makota gwargwadon yadda za a yi. Daga cikin alamar da ke nuna kyautatawa shine mutum ya je yana son abin da yake so na alkhairi, ya je yana so wa makocinsa irin wannan. Ya rinka wato bibiyarsa lokaci lokaci, ya nemar kyauta, ya rinka bibiyar misali abincinsa, cinsa da shansa gwargwadon iko. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kwana a ƙoshi alhalin makocinsa yana cikin jin yunwa, wannan bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da manzon Allah. Matukar yana sani da waɗannan abubuwa. Mutum ya zamanto idan makocin nasa wataran ya yi tafiya ko wani abin, mutum ya zamanto ya yi ƙoƙarin ya kula da al'amarin iyalansa, 'ya'yansa ne ya kula da su kamar yadda zai kula da 'ya'yansa. Mutum abu na gaba shine ya zamanto mutum ya rinka bawa makocin nan nasa dama ya rinka amfanuwa da abubuwansa, abin manufa abubuwan da ba zai zamanto ya cutar da shi ba. Wataƙila bango ne kuna son ku haɗa bango, ba sai ka ce a sai ka gina ba, ni ba zan haɗa bango da kai ba. Misali in ruwa ne zai wuce ta hanyar kwata, ka zo ka ce a ni ban yadda kwatar ka kaza sai dai a yi kaza ba. A'a, ko ruwa ne ya zamanto kana da rarar ruwa wataƙila na wanda ake haka na borehole, ya zamanto za ka iya bashi. Duk waɗannan abubuwan abu ne daidai wanda mutum ya kamata. Abu na gaba shine mutum ya kiyaye cutar da maƙocinsa. Daga cikin abubuwan da suke nuna cutar da maƙoci, wanda na farko mai babba yana daga cikin manya-manyan zunubai. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yi imani ba, bai yi imani da Allah, bai yi imani da Allah ba. Wanda duk maƙocinsa ba zai aminta da cutarwar da zai mar ba. Idan mutum ya zamanto yana cutar da wato maƙocinsa, sababi ne da zai iya sawa mutum ya haɗu da la'anar Allah da la'anar mutane. Ya sa ma wani mutum ya zo ya yi ta kukan maƙocinsa, an yi an yi abin ya daidaita, sai ce ka je ka ɗebe kayan ka zuba a kan titi, duk wanda ya wuce ka ce gashi nan ai maƙocina ne ke. To ya zo ya ajiye mutane ko duk wanda zai wuce kai, amma Allah wajaran wannan maƙocin Allah ya tsine masa Allah. To wannan Kaga idan manzo Allah ya bashi izinin yin haka, manufa kenan ya halatta ya zamanto wanda ya cutar da makocinsa ya zamanto shi ma ya haɗu da abin da ba daidai ba. Cutar da makota yakan iya sa Allah subhanahu wata'ala ya la'ance shi, kamar yadda wato yakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato cutar da makoci yakan janyo mutum ya zamanto bai shiga aljanna ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai shiga aljanna, ba zai shiga aljanna ba matuƙar mutumin da ya zamanto makocinsa bai aminta da shi ba. To bayan mutum ya fahimci wannan, akwai matsaloli da mutum ya kamata ya kula da su, waɗansu matsaloli wanda game da makoci. Na biyu, na farko shine mutum ya rinka yin, da aka ce maka makoci, ana nufin makoci musulmi da wanda ba musulmi ba. Ya zama zala Jibrilu yusini bil jari, ana nufin musulmi ko wanda ba musulmi ba. Saboda haka babu bambanci. Saboda haka ka kula, ko da ba musulmi ba ne ka kula da shi. Malamai suke cewa makota iri uku ne. Akwai makoci musulmi, makoci musulmi kuma ɗan uwa ne, wani ba ɗan uwanka ne kuma makocinka ne. Sannan yana da haƙƙi guda biyu, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin makotaka, yana da kuma haƙƙin ƴan uwantaka. Kaga haƙƙi uku kenan. Akwai kuma makoci wanda ba ɗan uwanka ba ne, manufa waje ne ya haɗa ka zo na zo ne. Saboda haka wannan yana da haƙƙi guda biyu, haƙƙin musulunci da kuma haƙƙin makotaka. Sannan akwai haƙƙi na wato akwai musulmi wanda ya zamanto ba akwai makoci wanda ba musulmi ba. To kaga wannan yana da haƙƙi guda ɗaya, haƙƙin makotaka, sai a kula da shi. Wajibi ne mutum ya zamanto mutum ya kula da makoci wanda ya zamanto wato na kusa da na nesa, manufa wanda yake aljaril junubi was sahibi bil jambi, junubi wanda shine bai makoci. Yasa waɗansu suke cewa gida ko da gida ya kai 40 ne dai makotanka ne, ya zamanto ka kula da su. Mutum zai fara da makotan da suka fi kusa da shi, manufa ga wanda yake gidansa yake haɗe da gidanka, gidansa yake kallon gidanka, sannan ka ci gaba da tafiya, ka tafi gaba da tafiya har izuwa wanda yake kusa da kai. Wannan haƙƙi ne na makotaka, mutum ya kula da su, ya zamanto ya sauke su. Mutane da yawa a wannan lokacin sun yi sakaci da wannan haƙƙi na makotaka, shi yasa rayuwa take tsanani ga mutane da yawa. Saboda haka mutum ya kula da wannan haƙƙin. Idan kuma mutum ya kula da wannan haƙƙin na makotaka, Allah subhanahu wata'ala ba zai bar shi ba, Allah zai kula da shi kuma imaninsa zai ƙara ƙarfafa. Haƙƙi na gaba wanda ya kamata mu duba shi ne haƙƙin wato baƙo akan wanda ya karɓi baƙuncinsa. Wato baƙo idan ya zo a matsayin mu na musulmi, ka karɓi baƙunci alama ce ta cewa kai mumini ne, kuma alama ce ta kyawawan ɗabi'u. Alama wannan dalili ne da ya sa zukata za su zamanto su haɗu, za su zamanto a rinƙa wato ƙyashi da gaba ba. Kuma sauke baƙo yakan kawo yayi wato ƙullatar juna da waɗansu abubuwa. Kuma yana nuna wannan ɗabi'ar ta muminai na muwasati, manufa kana da shi ni ma ina da ɗan kaɗan, bari in taimaka maka da shi. Yana nuna kuma ɗabi'ar muminai na cewa suna ƙaunar junansu. Idan ya zamanto mutum ka karɓi wannan baƙon, to ya nuna cewa akwai ƙauna da soyayya a cikin wato waɗannan abubuwan. Abin da ake nufi da baƙo wanda shi ne wanda wajibi ne ka sauke shi, wani ba matafi wanda ya balaguro ya bar garinsu, ba wai kuma ana nufin mutum ɗan gari, a wani mutum garin ku ɗaya da shi ya zo gidanka shi ke ya zo gidan maƙotanka, ba shi ake nufi. Wanda yake da ya yi balaguro daga wani gari zuwa wani gari, wajibi ne ka zamanto ka kyautata masa. Daga cikin abubuwan da yake haƙƙi ne na baƙo a kanka a matsayinka na kai wanda aka zo wajenka baƙunta, shine kai farin ciki, ka nuna wato walwala da saukarsa, ka karɓe shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗansu baƙi suka zo masu wafd Abdul Qais. To Abdul Qais da suka zo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manil qaum, daga wata kabila kuke? Suke cewa Rabi'a, ce daga Rabi'a suke. An ce marhaban, ce maraba maraba maraba, ba tare da kun taɓe ba, ba tare da kun yi nadamar saukar ku a wajenmu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manufa ba za su cutar da su ba, ba za kuma su ga abin da zai ɓata musu rai ba. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya zamanto mutum zai kula da shi. Kai farin ciki da baƙin da suka zo wajenka, kar ka nuna ɓacin rai, ka rinka tunanin cewa haka. Shi yasa abu na biyu shine zaka girmama baƙo. Girmama baƙo wajibi ne. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ta hadithu dhaifi Ibrahima, baƙin Annabi Ibrahim da suka zo wajensa, labarinsu ya zo maka, almukramin, wanda aka girmama su. Saboda haka manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to To ya girmama bakonsa. Daga cikin abin da yake nuna cewa ka girmama shi, ka tashi ka hidimta masa. Wanda ba ka zauna ka rinka sa shi yana yin abu, a kai ka hidimta masa. Ka zamanto ka faɗa mar maganganu masu daɗi, ka gaya mar magana zance mai daɗi. Ya zamanto abin da yake buƙata ka yi saurin kawo masa, abinci ne ko abin sha ne, gwargwadon ikonka kai ya zamanto ka yi. Shi yasa Annabi Ibrahim ana zuwa sai ya silale ya tafi wajen iyalinsa, ya ce ku shirya musu abinci kaza. Nan da nan kafin ka ce me, sai gashi an kawo musu bijilin, wato ɗan maraƙi da aka yanke aka yanka aka kawo musu nama, ya zamanto haɗaɗɗe. To wannan gwargwadon ikon Annabi Ibrahim ne. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yana zuwa, baƙo na zuwa, ya zo ya sauka, ya tashi ya shiga wajen iyalinsa, aka duba aka ga babu abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda babu abinci to kuma dole ya girmama shi. Ya ce akwai wanda zai karɓi bakuncin wannan bakon nawa, wanda daga cikin sahabbai ya karɓe shi, suka tafi gida. Shi ma wannan sahabin iya abincin da za su in dabino ne da za su ci da shi da matarsa. Amma haka wannan sahabin ya karɓe shi. Bayan ya karɓi wato wannan bakuncin, ya ce wa matar ta kashe wuta. Haka suka kwana da yunwa, wannan bakon nasu ya ci. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya farin ciki da su. Saboda haka idan ya zamanto babu abinci, mutum sai ya je, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je ya tsinko dabino, ko kuma ya zamanto in akwai wato dabino ɗanye busur wanda ya zamanto ko rutab, ya zamanto a kawo wannan bakon. Wani lokaci kuma ya yanka musu dabba da hannunsa. Abu na uku shine idan bako ya zo akan kula da al'adunsa, al'adar wannan bako. Manufa kar a ce dole kawai abin da aka kawo ka wannan bakon ya cika tsarfa, ya ƙi cin kaza, ya ƙi cin kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo mar, da aka kawo mar sai aka kawo mar damo. To bayan an kamo damo din dan a girmama manzon Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai bai ci ba. Sai suka ji kamar bai ji, suka ce haramun ne ya Rasulullah? Ya ce a'a, ya ce ba mu da shi ne a nahiyar mu, ba mu saba cin irinsa ba. Saboda haka ni kuma sai zuciyata ba ta sha'awarsa, ya sa ban ci ba. Saboda haka a duba irin na yanayin abinci. Idan yanayin abincin su ga yanda suke ci, kai kuma ga irin naku da kuke ci, ka ce sai ya ci, in ba haka ba tsarfa ne. A'a, ba ka girmama bako ba. Girmama bako shine ka bashi abin da ya zamanto zai dace da ɗabi'arsa. Mutum ya zamanto ya ajiye abincin kusa da shi. Kaga ai Annabi Ibrahim zuwa ya kawo musu, faqarrabahu ilayhim, ya kusanto musu abincin. Wani ya daga cikin abubuwan da yake nuna girmama baki. Daga cikin kyautata wato bakunta shine mutum ya zamanto abin da yake da shi ɗan kaɗan ka fifita bakon akai. Kamar wannan sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya to ya karɓi bakuncin bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan abin da suke da shi dabino ne, da shi da matarsa, amma suka fifita bakon akan su. Saboda haka suka ce, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bahikallahu laila, Ubangiji subhanahu wataala ya farin ciki da wannan daren da kuka yi. Au ajiba min af'alikum, Allah ya kalli abin nan da mamaki, abin da kuka zamanto kun yi. Saboda haka gwargwadon abin da kake da shi, gwargwadon abin da za ka kaddamar. Sannan mutum ya ajiye bako inda ya dace da shi. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bakunci ƙasar Madina ko garin Madina, Abu Ayyub al-Ansari, kaga su gidansa bene ne, sai suka ce ai mu haukan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana sama muna kasa ba. Saboda haka sai su suka sauka ƙasa, shi kuma bakon ya zamanto yana sama. Kuma wannan za a ga cewa jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa suna yi. Akwai bakunta da muka je wata ƙasa a cikin ƙasar Malaysia, sai ya zamanto wannan jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yansa da iyalansa gaba ɗaya sai ya sauke suka dawo ƙasa. Alhalin mutum ɗaya ne kawai je gidan, shi yana sama, gaba ɗayan saman nasa ne. Sai ya zamanto ‘ya'yan da iyalan kuma suka zamanto suna ƙasa. Wannan ɗabi'a ce ta wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ma abin da ya zamanto sun gada kenan kuma suka iya shi, sannan kuma suke kai kuma ba su sauka ba. Saboda haka al'amarin bakunta yana da muhimmanci sosai a ciki. Daga cikin wato abin da zai nuna maka cewa wato girmama bako da kuma kula da shi a cikin wato al'amarin wato girmama bako shine ya zamanto bayan ka ajiye abinci kusa da shi, ka sauke shi inda ya kamata, shine wataƙila zai zamanto yana buƙatar wani abu kamar shimfiɗar da zai kwanta a kai. Ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam firashun lirrajuli wa firashun limra'ati wa thalithu lidhayf. Ce kai ajiye shimfiɗu uku a gidanka, ɗaya naka, ɗaya na matarka, ɗaya kuma na bako. Amma in kai zamanto ka ƙara ya zamanto huɗu, ya zama almubazzaranci. Shi kuma wannan na shedan ne, kamar yadda Imam Muslim ya zo. Mutum ya kare bako, kar ya yadda wani abu.
Ya zamanto wanda zai cutar da shi. Manufa, kar ka yadda da wato abin da zai iya cutar da shi. A misali, ko da sauro ne, misali ka san cewa gidan da sauro, yi ƙoƙari ka feshe wannan gidan ga sauro, saboda baƙo ne ya riga ya zo gidanka, wataƙila bai saba, musamman waɗannan baƙin da ya zamanto ba su saba da wani misali yanayin garuruwan mu ba. Ya kamata ya zamanto ka sama mar abin da zai zamanto zai kare shi. Saboda haka an kaga Annabi Lut alaihi salam da ya zo, baƙinsa suka zo, waɗannan mala'ikun guda biyu, ce inna haula'i dhaifi fala tafdahun, kada ku kunyata ni, kada ku sa in ji kunya, saboda waɗannan baƙi na ne, ba na son abin da zai janyo wato ya zamanto su tafi da mummunar wato a ce an munana musu, an yi musu abin da yake ba daidai ba. Saboda haka kai a matsayinka na wato na musulmi, wajibi ne ka kula da waɗannan abubuwan. Wato kissoshi da yawa waɗanda za ka iya samu akan kula da baƙi. In ka duba annabawan Allah wanda su ne ƙololuwa a wajen kula da baƙi da yanayin yi musu abin da ya kamata, sai ya ga cewa lallai Ubangiji Subhanahu Wata'ala, wato Ubangiji ya kula da waɗannan abubuwan cikin wato al'amari. Kai ma ya kamata ka kula da su, ka kuma kai sakaci da haƙƙin wato baƙo a cikin yanayinka. To mun gama da haƙƙin baƙo, haƙƙin wato baƙo da kuma shi wanda aka baƙunta, wanda an sauka wajenka. Wato baƙuntan nan kwana 3 ne. Kawai mutum ya zaton a wani ya zo shi kenan zai shekara ko zai wata, a ce duk kuma baƙo ne. Abdiyafatu thalathatu ayyam, kwana 3 ne, kwana 3 ne. Idan ya zamanto ya wuce kwana 3, to kaga kuma wannan ya wuce wato yanayin da za a yi. Saboda haka mutum a kula da wannan, kar mutum ya zo baƙunta ya zo ya zauna ya daɗe, wanda shine za mu shiga haƙƙin shi kuma wanda aka karɓi baƙuncinsa. Abu na biyu, na farko shine ya nemi izini, ya nemi izini. Kar kawai ka zo ba tare da wato ba sanarwa. Ka nemi izini, in ka nemi izini sai a sauke ka. Saboda haka idan ya zamanto shiga gida ma wanda kuna gari ɗaya sai ka nemi izini, na kuma ga baƙunta. Abu na biyu, kar mutum ya zauna ya zo kawai ka zo baƙunta mutum ya shantake sati, wata, ka zo ka dame shi. Wannan bai dace ba. Abu na uku shine ba haƙƙinka ba ne, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Abu na uku shine kar mutum ya zamanto tare da shi ya zo da wani wanda shi wanda zai karɓi baƙuncin nan nasa bai mar izini a kai. Ya sa wani lokaci abin nan, lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani daga cikin mutanen Madina Mas'ud ya yi mar abinci, sai suka zo, bayan sun zo wani mai yana kamar mahauci ne yana sai da nama, ya zo ya ce mutum ɗaya, mutum kuku biyar misali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo su biyar, sai wani mutum ya biyo su. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kai mutum biyar ka zo, amma kuma wannan ya biyo mu. Idan ka yadda ya shigo, in kuma ka yadda ba kuma sai mu ce mar ya koma. Ya ce a ba komai ya Rasulullahi, a bar shi ma ya shigo. Abu ma'ana kenan za ka iya ce mar ya koma. Abu na gaba shine kai da aka sauke baƙo ya kamata ya zamanto ka rinka wato yin maslaha, abin da zai zamanto maslaha ga shi wanda ya zamanto ya sauke ka, domin kar ka zo kuma ka tatike shi yanda zai zamanto babu komai kuma a gidansa. Shi yasa wato ka zo misali ka zo ka yanyanka abubuwanka ko ka zo ka cinye abubuwan kuma bayan ka tafi zamanto su shiga cikin wani yanayi. Ka kula da wannan. Idan ka zo kai a matsayinka na baƙo, ka rinka yi wa wanda ya sauke ka baƙuncin nan adda afṭara inda kuma sa'imun, wanda wato kun yi kalaci, wanda suka zamanto kun yi kalaci, wato mutanen kirki sun ci abincinku, mala'iku kuma sun wato sun yi muku addu'a. Kar ya zamanto kuma ka rinka ƙoƙari, abu na gaba, kar ka rinka ƙoƙarin lalleka sirrinsa, shiga ɗakinsa ka bincika waɗansu takardunsa, ko kuma ka rinka lalleka wataƙila ma iyalansa za su kai su kawo, ba ruwanka. Kul kai ka kuskura ka yi. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo yi irin wannan abun ya kusa ya tsire mar ido, shi da abin nan ba don haka ba da na tsire maka ido. Saboda haka kula da wannan. Akwai matsaloli da ya kamata mutum ya kalla to na baƙunta. Abu na farko shine abin da na faɗa, shine baƙunta dai kwana 3 ne. Bayan abin da ya ƙaru to wannan ba sunansa baƙunta ba. In ka ga dama ka yi sadaka, in ka ga dama ka bari. Hakan nan addinin mu ya koya mana. Abu na biyu shine akwai tattauna da malamai suke, za ka iya karɓar wato kamar wato lada akan baƙunci da ka karɓa ko ba za ka yi.